Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A wannan karan kuma za mu yi bayani ne a bahasi da ya shafi bin ayyuka na masu aiki da kuma bin haƙoƙinsu duka biyu. Ba kawai bin aikinsa za a yi ta yi ba, a za a ma bi haƙƙinsa. So da haka wa'annan abubuwan suna da kyau. Kamar yadda muka ce a ringa bibiyarsa a control, haka ma dole a bi haƙƙoƙinsa shi ma. Ba kawai da'iman shi ne ake bi bashi ba, shi ma yana bin bashi. In ya kyautata shi ma a kyautata masa, wanda ya munana a munana masa, wanda ya kyautata a kyautata masa. Wannan shine babban ma'auni a cikin nan. Kafin a bi aikin mutum a gani, na farko sai an bashi tsari da zai bi a kai, kamar yadda muka sha maimaitawa. In ba tsari ya za a gane ya bi ko bai bi ba? Ya zamanto an shata hadafi, an shata ayyuka, sannan kuma an tsara tsarin da ake son wannan ayyukan a yi su a kai, sannan an bashi a hannu, an dawwana, an yi alkawari da shi. To sai a bi a gani yana bi ko baya bi. Idan ba haka ba zai fuskanci matsalar gudanarwa, domin babu wani abu da zai auna, babu wata doka da zai auna aikinsa ya kyau ko bai kyau da ita ba. So da haka masu gudanarwa dole ne a kula da su, a kula da dokar da aka ba su, a tabbata suna kula da wannan, ana bibiyar su. Da wannan ne za a gane ƙarfi da rauni, da wannan ne za a gane ƙwararre da wanda ba ƙwararre ba, da wannan za a gane fagensa ne ko ba fagensa ba ne, da wannan za a gane ƙarfi ko raunin jama'a da yawa da kuma rauninsu. So da haka wannan yana da kyau sosai a gane. Idan wannan bahasi ne mai faɗi sosai, amma mun takaita shi sosai saboda ba ma son cin lokaci a cikin wannan bayani da muke yi. Da farko idan mun duba za mu ga bayan mun yi bayanin nuni a control ɗinsa da kula da ayyukansa, to idan an tashi shi ma bayan bin ayyukan, to shi ma yana da haƙƙoƙi da ya kamata a yi. Idan ya yi kyautata, a kyautata masa. Idan aka daidaita mai kyautata da mai munana duka suka zama ɗaya, wannan an lalata, an rusa ƙasa. Da masu kyautata da masu na hukuncin su da rusa ƙasa. Saboda haka ƙasa ba za ta yi kyau ba, ba wanda ma zai kula da ayyukan ƙasa, ba wanda ma zai kula ta dace ko ba dace ba. Haka ya kamata mu gane wannan. Shi yasa za mu ga Imam Ali yana kawo wannan bahasi, wato abu doka ta Qur'ani wacce kuwa daga wajen manzon rahama da Ubangiji talaka, yana cewa wala yakunanna al-muhsinu wal musi'u indaka bi manzilatin sawa fa inna fi dhalik tazhidan li ahli al-ihsan fi al-ihsan wa tadriban li ahli al-isa'ati al-isa'a walzam kullam minhum ma alzama nafsa. Kada mai kyautatawa da mai munana a wajen ka zama ɗaya. Wannan yana sa masu kyautata su rage kyautata, su ci ka kyautata ka munana ma duk ɗaya ne, shikenan sai su zauna. Da yawan mutane haka suke, 99% na mutane haka suke. Ya za ka yi da su? Kuma ƙarfafar mai munana ne ci gaba da muna, zai ga cewa duk munana da ya ba abin da za a yi masa. Ya sace arzikin triliyan na ƙasa, ba ruwan ba san ba abin da ake masa. Billions, trillions, millions, thousands, ba san ba wani abu. Da aka zai sace arzikin ƙasa ba ruwansa, zai aiki ya lalata ba ruwansa. Amma da zai sace ga bayan an ƙwace an yi masa aiki da cewa mufsidi ne fil ard, don haka an bashi ɗaurin rai da rai. Sace trillion, ya sace billions, ya sace millions, ya ga daidai gwargwadon girman satar, daidai gwargwadon shekaru. Ya saci miliyan 20, ya samu shekara 20 a prison. Ya kake tsammani gobe wani zai saki? Sam. So da haka kada mai munana da mai kyautata su zama ɗaya. A wata ruwaya yana cewa ka ujzuril musi bi thawabil muhsin. Wannan magana ta Imam Ali akwai balaga sosai a ciki. Ka ture mummunan mai munanawa da ladan da ake ba mai kyautatawa. A zo kamfani a ga cewa wani shi ya fi kowa kyautatawa a wannan a ɓangarensa, shi ya fi kowa iya aiki a ɓangarensa, Sai aga an kawo makullin Fijo dalleliya an bashi, gashi a wannan shekarar wani shi ya fi kowa kyautata aiki, ga mota, ga makullin Fijo an baka. Gobe kuke tsammanin sauran bangarori kowa zai ga cewa kyautata domin shekara mai zuwa ya samu wani abin shi ma. Amma a ƙyale ya zama ɗaya, wannan kuskure ne. Dole duk ma'aikata, duk ministry ta gwamnati, ba ta gwamnati ko ina ne, ya zamanto tana da wani abu na karfafar wanda ya fi kowa iya aiki domin sanya saura su masu motsa su cimma wannan abu da ake so a cimma. Shi yasa ma za mu ga lalle a cikin wannan abu akwai hikima sosai. Jama'ar da take kuskure, to lalle kada a bari ta sha, kada a bari ta tsira da kuskurenta, domin tsiranta da kuskurenta yana nufin daidaita ta da masu kyautata. Daidaita su da kyautata yana nufin wani ya sha'awar yin kuskuren ya ci gaba, tun da an yi ba mutane komai. Mai kyautata ya samu rauni. Da wannan ne ƙasa irin Najeriya ta samu rauni, take neman ta yi ƙas, ta yi collapse, ta rushe baki ɗaya. Mai kyautata baya ganin an kyautata masa don ya kyautata. Mai munana ba a saka masa da mummunan don ya munana, don haka shikenan. Mai munana sai ya samu ƙarfi ya ci gaba da munana. Mai kyautata ko da bai mummuna ba, to rage kyawansa da yake kyautata da yake da yin rauni a cikin aikinsa, shi kanshi mummuna ne, ya ishi mummuna. A kawo mutum asibiti, a kawo mutum asibiti, ka ga mai kula da lafiya yake kula da shi, saboda yana ganin ya kula da shi, bai kula da shi ba wani abu, ba kuma tsoron Allah yake ba, shikenan ƙasa sai ta lalace. Shi sama Imam Ali ya yi magana da kakkausan murya cewa dole mai munanawa a tabbata an tabbatar da cewa an sa masa ido. Ba ma kawai muna ba, kowa sai an sa masa ido domin a tabbatar da ya kiyaye. Amma report mai kyau kan mutum yana nufin a kyautata masa. Wanda ya fi kwa kyautata ya samu kyauta. Fa inna a zo asibiti a ce wance ta fi kowace mata tausayin masu ciki da ake kawo suna haihuwa. Irin yadda ake mutuwa wajen haihuwa a Najeriya, abin da ban mamaki. A kan me sai an mutu wajen haihuwa? A kan me? A wasu ƙasashen za a yi shekara 20 ana haihuwa, ba ka taba jin mace ɗaya ta mutu wajen haihuwa. Amma Najeriya bini bini kaji ta haihu wajen haihuwa, ta mutu wajen haihuwa, ta mutu wajen haihuwa. A kan me? A kan me? Abin da ban mamaki, haihuwa sai mutuwa. Saboda haka ɗayansu sai a zo a ce, sai a je a ce wacce tafi kowa kula da masu cikin an kawo su, wance ce a asibitin nan, tana da kyauta mai yawa, a mata wata babbar kyauta, ko ta kuɗi, ko ta gida, ko ta mota, ko ta wani matsayi, a ƙara mata matsayi ya sama saboda tausayinta ga al'umma. Wannan shine ma'auni. Fa inna ahadun minhum basata yadahu ila khiyanatin ijtama'at biha alaihi indaka akhbaru uyunik iktafaita bidhalika shahidan فبسطت عليه العقوبة في بدنه وأخذته بما أصاب من عمله ثم نصبته بمقام مذلة ورسمته بالخيانة ووسمته بالخيانة وقلدته آر التهمة. Wannan shine sakamakon mutumin da yake mugu, mai munanawa, mai tsananin lalata aiki. Idan ku duba ku ga wannan magana, idan ɗayansu daga cikin manya-manyan ma'aikatanka, ministocinka, kwamishinoninka, shugabannin kamfanin, a shugaban ma'aikata, koma me, wanda labarun da securitinka na gaskiya ya zo maka, suka tattaro fayil game da shi suka kawo, ka tabbata fayil ɗinsa mummuna ne, sai ka zamanto wannan ya isa ka wajen shaida har ga Allah. Wannan shaida ce. In ma kuskure ne, zunubi to yana kansu. Amma wannan Imam Ali ce wannan ya zama shaida a wajenka. Don haka sai ka shimfiɗa masa ukuba a jikinsa, ya ji a jikinsa, in ji Bahaushe. Exactly shine wannan kalmar Larabci, basatta alaihi luquba fi badanihi, ya ji a jikinsa. Ka riƙe shi da abin da ya yi na aikinsa, sannan ka sanya shi a matsayin ƙasƙanci, ka sanya mishi alamar ha'inci, ka rataya masa wani abu wanda yake na tuhuma, kowa ya gan shi zai ce wane ne. Wani kaskantar da shi wajen aiki ya ishe shi. Yanzu misali a ce wani general na soja ya yi munanan ayyuka, ayyuka na fitan hankali na cin amana ƙasa, ya sayo 'yan fashi makamai, ko kwamishinan 'yan sanda na ba 'yan fashi makamai, mukaddara. Wannan tsanin laifin ba ƙarami ba ne.
Ya zama an kaskan da shi, kaskancinta zai zama darasi ga wani. Ya zamanto an kallada, an hukunta shi hukuncin mufsidin fil ard, ta yadda zai zama darasi ga wani. Wannan bai kamata bai rayu. Mufsidin fil ard kenan. Idan ya kasance a'a, yana yin aiki wanda yake bai kai haka ba amma mummuna ne, wanda yake shi ma cin amana ƙasa ne, cin amana al'umma ne, yana kwamishinan 'yan sanda sai a dawo da shi sergeant. Yana janar sai ka dawo da shi second lieutenant, ka ba shi anini ɗaya. A rubuta, ya zamanto abu ne wanda yake rasmi tabbatacce, general wane an buga a jaridu ya dawo yau shine second lieutenant. Kafin masa ritaya kenan. A dawo da shi second lieutenant, sannan kuma a yi masa ritaya, a yi masa kuma punishment. Wannan shine abin da ya dace. Wannan misali a ko'ina yana nan, a ma'aikatu ne, a minista ya zamanto ya yi barna, in babba ce daidai gwargwadon barnarsa, akwai barnan da zai kai ga a dawo da shi masinjan wajen, kuma a ce dole aikin da zai kenan ya ringa dafa musu shayi, suna aikin shi yana kai fayil office office. Minista ne amma yanzu shine ake aika office office, kuma bai isa ya daga daga wannan mukamin ba, dole ne, ɗaya daga cikin punishment ne. So da haka wannan wasu hanyoyi ne daban nan mutanen da suke miyagu a cikin gwamnati masu barna da za a hukunta su, a kaskantar da su. Idan ana tuhumar mutum da barna, to wannan fa ba yana nufin mabarnaci ne shi ba, akwai hanyoyi da ake tabbatar da barnarsa. Saboda haka kada a ce mutum yana yin barna sai kawai ba a tabbatar da barnarsa ba sai a yi masa abin da aka dama, ba haka ba ne. Idan aka tabbatar da barnarsa, akwai hanyoyi da ake bi don binciken barnarsa da hukunta shi. Sannan kuma kada a ba shi hanya, kada a tabbatar yana da wani laifi sai a ba shi kalmar da zai ya guje wannan laifin. Insha Allah za mu ci gaba saboda bayanai suna da yawa kuma ga lokaci karanci. Don zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai an jima za mu ci gaba. Allah ya kai mu insha Allah.